Tabbata dai ƙasar Nijar da ƙasar Gabon sun fara samun 'yancin kansu, wato daga mulkin mallakar da ƙasar Faransa ke yi da kuma wasu yankuna na sojojin Amerika da suke yin kaka gida a ƙasar ta Nijar da ma ƙasar Gabon. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar Nijar tana samun wato ganiyar samun wato 'yancin kanta, kamar da yadda kuke gani sojojin ƙasar Nijar ɗin tare da dandazon matasa suke gudanar da murna a Station Service wato da Escandre, wato wani ɓangare ne da za a iya cewa fili ne na neman 'yanci da 'yan ƙasar ta Nijar suke wa laƙabi da wato samun 'yancin kansu. Kamar yadda kuke gani da kuma yadda sharhi da al'amuran yau da kullum ke zo muku, ƙasashen da za a iya cewa yanzu haka Nijar ta fara fita daga wancan ƙangi wato na mallakar da Faransa ke mata. Yanzu abubuwa kaɗan suka rage za a iya cewa ta hand over da wancan wato mulkin mallaka da wato ƙasar Faransa take mata. Yanzu haka dai al'amura sun karkata ne dangane da korar jakadan ƙasar Faransa a Nijar. A rahoto da muka kawo muku da ya gabata, dubban dubatar 'yan Nijar ne ma'ana dai da kuma sojoji da masu gwagwarmaya ke ƙoƙarin ganin ƙasar ta Faransa ta shafa musu lafiya domin dai su huta. In dai ba ku manta ba, shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na ɗaya daga cikin mutanen da suke jagorantar ƙungiyar ECOWAS, har ma ake dinga ganin baƙinsa sakamakon wato tsoma bakinsa a harkoki da suke tafiya a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma hakan ya kasance ma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu dole da kuma tilas, kasancewar yana ɗaya daga cikin ko kuma shugabancin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Sai dai da dama an zargi ƙungiyar ECOWAS ɗin da yin amfani da Turawan Yamma domin haɗa kai domin a musguna ma ƙasashen Afirka da kuma ƙoƙarin haɗa yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka. In dai ba ku manta ba, ƙasar Gini da kuma Mali da Burkina Faso suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fara bijire ma umarnin ƙasar ta Faransa, sannan kuma ba sa shiri da ECOWAS. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar ta Nijar ita ma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da wato 'yanci ya samu a gare su. Sai dai har yanzu fa ana fuskanta wato ƙalubale na wasu wurare da za a iya cewa har yanzu akwai sojojin ƙasar Faransa a Nijar da kuma wato ofishin jakadancin Faransa a ƙasar Nijar, wanda duk da wato barazana da kuma ma'ana da suka da ake kai wa waɗannan sojoji na juyin mulki, za a iya cewa hakan dai bai dakushe aniyarsu ta ƙwato wa ƙasar tasu Nijar 'yanci ba. Babban ma abin burgewa shine yadda talakawa da matasa al'ummar ƙasar ta Nijar suka ci gaba da bawa sojojin Nijar ɗin goyon baya da kuma gudunmuwa ta musamman. Wannan dai gudunmuwa ita ce abar da ta ƙara ƙarfafa ma sojojin na Nijar gwiwa har suka kai ga inda suke a yanzu haka. Yanzu haka dai a ƙasar Gabon ana iya ƙoƙari ko kuma an fara ma shirye-shiryen rantsar da sabon shugaban ƙasar juyin mulkin na ƙasar ta Gabon, wanda yake tabbatarwa da cewa yanzu haka ƙasar ta Gabon fa tuni juyin mulkin yana neman fin na ƙasar Nijar zafi, domin kuwa sojojin da gaske suke, suna ma niyya ta ƙoƙarin wato rantsar da sojoji, ma'ana shugaban sojin da ya kifar da wannan gwamnati, wanda ana tsammanin cewa da zarar an yi wannan rantsuwa ta tabbata dai wato Ali Bongo na ƙasar ta Gabon za a iya cewa dai yayi bankwana da mulkin ƙasar ta wato Gabon. Kuma sai dai idan suka samu lokaci sun tabbatar da cewa ba za su daɗe akan karagar mulki ba, wato za su ba da dama a yi zaɓe domin miƙa mulki ga hannun farar hula. Sai dai kuma sojojin Nijar har yanzu ba su fitar da wata sanarwa wadda take tabbatar da cewa za su miƙa mulki a kusa ba. Sun dai tabbatar da cewa gwamnatin tasu ka iya ɗaukar tsawon shekara 3 wato suna gudanar da ita, kuma suna fatan da sun saita ƙasar ta Nijar za a iya zaɓe a dawo da shi fannin dimokuraɗiyya, wanda wasu na ganin cewa dimokuraɗiyyar dai ba ta amfana wa al'umma komai a yanzu haka. Idan aka ɗauki irin ƙasashen Najeriya da wasu ƙasashen da ake dimokuraɗiyyar, za a ga cewa man talaka na cikin wani hali. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.